A dare na 34, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa Sarki Yunana ya ƙulla ihu a gaban jama'ar da ke zaune cikin fadarsa, ya ce, 'Ya ku jama'a, ku taimake ni, guba ta shige ni.' Daga nan sai yanke jiki ya faɗi ƙasa ya mace, a nan ajalinsa ya zo ƙarshe. Don haka ka sani ya kai la'anannen Ifritu, da Sarki Yunana ya ƙyale Hakimu bai yi yunƙurin halaka shi ba, to lallai shi ma da Allah zai wanzar da shi, ba zai halaka ba. Amma sai ya biye wa son zuciyarsa, ya saurari zigar wazirinsa don ya zalunci Hakimu ba tare da haƙƙi ba. Kai ma da ka ƙyale ni ɗazu, da Allah zai wanzar da kai ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Amma a yanzu babu makawa mai da ka zanye cikin tekun nan ka ci gaba da zama a ciki har zuwa ranar da za a busa ƙaho." Da Ifritu ya ji zancen da masuncin ya yi masa, ƙwalla ihu ya yi, yana magiya ya ce, "Don Allah kada ka min haka, kada ka biye wa halina. Idan ni na kasance mai baƙin hali, to kai ka kasance mai kyautatawa, domin masu magana suka ce, ya kai mai kyautatawa wanda ya munana masa, ƙyale mugu da halinsa. Don haka kar ka min irin yadda Amatu ya yi wa Atika." Masuncin ya ce, "Menene ya faru tsakaninsu?" Ifritu ya amsa da cewa, "A yanzu ba lokaci ba ne na ba da labari, domin a cikin kurkuku nake, har sai ka fitar da ni daga cikin tulun nan, sannan zan labarta maka hikayar." Masuncin ya ce, "Ai babu makawa sai na jefa ka cikin tekun nan, babu yadda za a yi ka tsira. Kuma kamar yadda na faɗa maka, kuma kamar yadda na faɗa maka a ɗazu, kuma kamar yadda na faɗa maka ɗazu, bayan na jefa ka cikin kogin nan, zan zauna a nan, duk wanda ya taho da niyyar kama kifi zan labarta masa yadda muka yi da kai. In masa gargaɗi cewa ko da ya ci karo da tulun da kake ciki, to ya yi gaggawar maida ka ciki, ka ci gaba da zama ciki har ƙarshen zamani. Ka ci gaba da zama har ƙarshen zamani, don ka yi ta ganin azaba iri-iri har zuwa ranar da za a busa ƙaho." Sai Ifritun ya ce da masuncin, "Don Allah ka ceci rayuwata, kar ka halaka ni, yanzu lokaci ne na karamci da dattako, lokaci ne na afuwa. Na maka alkawari idan ka fitar da ni ba zan cutar da kai ba, zan buɗe maka taskar samun dukiyar da za ka wadatu da ita, kai da iyalanka tsawon rayuwarka." Zuciyar masuncin ta yi rauni bayan ya saurari kalamai na ban tausayi daga bakin Ifritu. Sai ya lamunta da alkawarinsa. Ifritun ya yi rantsuwa da sunan Allah mai girma cewa ba zai cutar da masuncin ba idan aka buɗe tulun ya fito. A nan sai masuncin ya buɗe tulun. Hayaƙi ya ɓulla daga ciki, ya nufi sararin samaniya. Sannan ya tattare wuri ɗaya ya sauya kamanni ya zama Ifritu, ya zama Ifritu mara kyan gani. Da fitarsa daga cikin tulun, da fitarsa daga cikin tulun, da fitarsa daga cikin tulun sai ya ɗaga ƙafarsa, ya hankaɗe tulun ya jefa cikin kogi. Masuncin ya razana matuƙa sosai yayin da ya ga Ifritu ya hankaɗe tulu ya wullata cikin kogi. A ransa ya yi yaƙinin lallai babu shakka ajalinsa ya zo ƙarshe. Saboda tsananin tsorata da ya yi bai san lokacin da ya yi fitsari a wandonsa ba, a zuciyarsa ya ce, "Waɗannan alamu ba na alkhairi ba ne." Sannan ya yi ƙarfin hali ya cire tsoro, ya dubi Ifritu ya ce da shi, "Ya kai Ifritu, ka sani cewa a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya ce, Allah yana cewa, ku cika alkawari, saboda shi alkawari abun tambaya ne ranar gobe kiyama. A ɗazu ka ɗaukar min alkawari cewa ba za ka ha'ince ni ba. Idan kuwa ka ha'ince ni to ka sani Allah ba zai ƙyale ka ba." Ifritu ya ƙyalƙyale da dariya bayan ya saurari zancen da masuncin ya yi masa. Daga nan sai ya soma tattaki, ya zo ya wuce ta gaban masuncin, ya ce da shi, "Ya kai masunci, taho ka biyo ni, taho ka biyo ni a baya." Ba tare da wata wata ba, masuncin ya bi shi a baya, ya bi bayansa, cikin yanayi na fargaba, cikin yanayi na fargaba da rashin tabbas. Zuciyarsa na raya masa cewa Ifritu halaka shi zai yi. Ba su gushe ba suna ta tafiya har suka bar wurin, Suka kai saman wani dutse suka sauko. A nan suka tarar da wani tafki mai faɗi wanda a tsakiyarsa akwai wani tafkin daban. Sai Ifritun ya tsaya dab da tafkin, ya yi umarni ga masuncin cewa ya jefa komarsa ya kamo kifi. Masuncin ya ƙura idanu ya dubi tafkin da kyau, ya gano kifaye launi daban-daban har huɗu. A ciki akwai kifaye masu farin launi, da ja da shuɗi da ruwan bula. Masuncin ya yi mamaki sosai da ganin kifaye masu launi daban-daban, sannan ya jefa komarsa ciki, ya ɗan jira, jim kaɗan ya fiddo da ita. Ya tarar da kifaye guda huɗu kacal masu launi daban-daban. Ya yi murna da farin ciki da ganin kifayen. Sai Ifritun ya ce da shi, "Ka ɗauki waɗannan kifaye, ka gabatar da su ga sarkin garinku a matsayin kyauta. Idan ka yi hakan, sarkin zai ɗau dukiya mai yawa ya baka. Kuma don Allah ka min uzuri, domin na kasance a tsare cikin tekun na tsawon shekaru 1800. Ban ga duniya ba, ban san yadda take ba. A yau ni baƙo ne a cikinta. Hakan ya sa zan tafi in barka a nan. Kuma ina mai gargaɗi gare ka cewa ba ko da wani lokaci za ka riƙa zuwa nan kana kamun kifi ba. A duk rana sau ɗaya tak za ka iya kama kifi a nan wurin. A duk rana sau ɗaya tak za ka iya kama kifi a nan tafkin. A ƙarshe ina maka ban kwana da fatan alkhairi. Na barka lafiya." Daga nan sai Ifritun ya ɗaga ƙafarsa ya bugi ƙasa, ƙasar ta buɗu, ya lume ciki, ta rufe da shi, ya ɓace. Shi ma masuncin ya ɗau kifaye huɗu ya kama hanyar komawa gida cikin murna da farin ciki. Cikin murna da farin ciki tare da mamaki game da abin da ya faru, abin da ya gudana tsakaninsa da aljani Ifritu. Da isarsa gida, ya ɗauko kwano, ya cika da ruwa, ya sanya kifayen ciki, ya ɗaura a kansa ya nufi gidan sarki. Da isarsa fadar sarki ya shige can ciki inda sarkin ke zaune tare da fadawansa, ya yi gaisuwa ga sarkin, sannan ya gabatar masa da kifaye kyauta, sannan ya gabatar da kifaye kyauta ga sarkin. Sarkin ya amshi kyauta daga gun masuncin tare da nuna murna da farin ciki. Ya ƙura idanu ya dubi kifayen da idon basira. Ya ƙura idanu ya dubi kifayen da idon basira. Ya yi mamaki da ganin kifi mai launi daban-daban har huɗu, abin da bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Daga nan sai ya miƙa su ga wazirinsa ya ce da shi, "Ungo karɓi, ungo karɓi ka miƙa su ga kuyanga mai girki, ta girka min su." Waziri ya kira kuyanga ya ce da ita, "Ya ke ‘yar kuyanga, mai martaba na umurtarki da ki kyautata girka waɗannan kifaye da aka kawo masa yanzu. Yana so ya jarraba ƙwarewarki a girki. Domin tun shekaru 3 da sarkin Rum ya aiko da ke a matsayin hadaya, baki taɓa yi wa sarki girki ba, yau ce ranarki." Daga nan wazirin ya koma gun sarkin, sai sarkin ya sake yin umarni ga wazirin cewa ya bai wa masuncin dinari 400. Ba tare da ɓata lokaci ba, waziri ya aiwatar da umarnin sarki. Masunci ya anshi dinari 400. Ya yi ta murna, saboda bai taɓa riƙe dinari 400 ba a rayuwarsa. Ya fice daga fadar sarkin kai tsaye ya wuce kasuwa, ya je ya sayo duk abin da yake da buƙatarsa shi da iyalansa. Wannan shi ne halin da masunci ya samu kansa ya kasance ciki. Ita kuwa kuyanga mai girki, bayan ta anshi kifaye daga gun waziri, wanke su ta yi, ta sanya cikin tukunya ta soma girkawa. Jim kaɗan da tukunyar ta soma tafasa, sai ta ɗauko ludayi tana ɗan jujjuyawa. Juya kifin ke da wuya, kwatsam sai ga bangon kicin ɗin ya tsage. Wata kyakkyawar budurwa ta ɓullo ta cikin bango da ƙaramar sanda a hannunta. Sai ta sanya sandar cikin tukunyar da kifayen ke ciki. Ta ce, "Ya ku waɗannan kifaye, shin har yanzu kuna kan bakarku? Shin har yanzu kuna kan bakarku?"
Da kuyanga mai girki ta ga abin da ke faruwa a gaban idanunta, faɗuwa ta yi ƙasa ta suma. Ita kuwa yarinyar ta ƙara maimaita furucin da ta yi ga kifayen har sau uku. Kifayen suka ɗaga kawunansu a cikin tukunyar suka ce, "E, e, muna kan bakarmu. Idan kika sake zuwa za mu maimaita. Idan kika cika alkawari za mu cika." Da yarinyar ta ji haka daga gare su, sai ta kifar da tukunyar ƙasa, ta shige cikin bango ta ɓace. Ita kuwa kuyanga mai girki jim kaɗan ta farfaɗo daga sumar da ta yi, ta ga kifayen sun ƙone ƙurmus sun zama baƙin gawayi. Tana cikin haka, kwatsam sai ga wazirin ya shigo, ya tsaya a kanta, ya ce da ita, "Ya ke ‘yar kuyanga, ki kawo wa sarki kifayen da kika girka. Yana jiran ki tun ɗazu." Kuyanga ta fashe da kuka, ta labarta wa waziri labarin abin da ya faru da ita daga farko har zuwa ƙarshe. Wazirin ya yi mamaki sosai da jin zancenta, ya ce, "Kai, wannan lamari da ban mamaki yake." Ba tare da ɓata lokaci ba, ya aika aka kirawo masunci, sai ya ce da shi, "Ya kai wane, ya zama dole ka sake kawo mana irin kifayen da ka kawo wa sarki jiya." Nan da nan masunci ya fice zuwa wajen gari, inda tafki yake. Da isarsa ya jefa komarsa, ya kamo kifaye guda huɗu irin na jiya, ya ɗauko ya kawo su ga waziri. Wazirin ya karɓi kifin ya miƙa su ga kuyanga mai girki, ya ce da ita, "Ungo, karɓi kifayen nan ki girka su a gabana, a gaban idona." Cikin hanzari kuyanga ta karɓi kifi ta wanke, ta sanya cikin tukunya, ta ɗaura kan wuta. Ba a jima ba, tukunyar ta soma tafasa. Ba su ankara ba, kwatsam bangon ɗakin girkin ya tsage. Wancan yarinyar ta sake ɓullowa da ƙaramar sanda a hannunta, sai ta sanya sandar cikin tukunyar, ta taɓa kifayen ta ce, "Ya ku waɗannan kifaye, shin har yanzu kuna kan bakarku?" Kifayen suka ɗaga kawunansu sama suka ce, "Eh, eh, idan kika maimaita za mu maimaita, idan kika cika alkawari za mu cika alkawari." Daga nan sai yarinyar ta kifar da tukunyar da sandar da ke hannunta, ta shige cikin bango ta ɓace. Hankalin wazirin ya tashi matuƙa bayan ya shaida lamarin da idanunsa. Sai ya miƙe tsaye da kafafunsa ya ce, "Ya zama dole in sanar da sarki abin da ke faruwa." Take ya garzaya gun sarkin ya sanar da shi abin da ya auku. Sai sarkin ya ce da shi, "Ba zan gaskata zancenka ba har sai na shaida lamarin da idanuna." Ba tare da ɓata lokaci ba, sarkin ya yi umarni aka kirawo masunci. Ya umarce shi da ya kawo masa kifaye guda huɗu irin na jiya. Ya ba shi kwanaki 3. Da washe gari masunci ya fice zuwa wajen gari, ya kamo kifaye guda huɗu masu launi daban-daban ya kawo wa sarki. Sarkin ya yi umarni aka ba shi dinari 400. Sannan sarkin ya ɗau kifayen ya miƙa su ga waziri ya ce da shi, "Karɓi ka wanke, ka girka a gabana, don in tabbatar da abin da ka faɗa. Ina son ganin abin da zai faru, ina son ganin abin da zai faru." Wazirin ya ce da sarkin, "Ranka ya daɗe, yadda kake so haka za a yi." Take wazirin ya je ya kawo murhu da tukunya ya hura wuta. Ya wanke kifi, ya gyara su tsaf, ya zuba cikin tukunya. Ya jira zuwa wani lokaci jim kaɗan da tukunyar ta soma tafasa. Kwatsam sai ga bangon fadar sarkin ya tsage. Wani bakin bawa mara kyan gani ya bayyana a gabansu, da koren ganye a hannunsa. Ya ɗaga muryarsa ya ce, "Ya ku waɗannan kifaye, shin har yanzu kuna kan bakarku?" Kifayen suka ɗaga kansu cikin tukunyar suka ce, "Eh, eh, muna kan bakarmu. Idan ka sake zuwa za mu maimaita. Idan ka cika alkawari za mu cika." Sannan sai ya kifar da tukunyar cikin murhun. Kifayen suka ƙone kurmus. Ya juya ya shige cikin bangon ya ɓace, ya ɓace daga ganinsu. Sarkin ya yi mamaki matuƙa sosai ya ce, "Babu shakka akwai wani sirri da ke ɓoye game da waɗannan kifaye. Ba zai yi mu shiru ba, ba zai yi mu shiru mu ƙyale ba.
Ya zama dole mu yi bincike domin sanin haƙiƙanin abin da ke faruwa. Domin sanin haƙiƙanin abin da ke faruwa. Nan take sarkin ya yi umarni da a taho masa da masunci a duk inda yake. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya ga sarki Shahriyar. Ƙanwarta Dunizad ta ce da ita, "Kai yayata, hakika hikayar nan taki na da matuƙar daɗin sauraro.